Jam'iyyar APC ta sahalewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu damar neman shugabancin Najeriya a shekara ta 2027. Wasu ma'aikatan makarantar koyon aikin jinya da ungozoma da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun koka sakamakon albashinsu da ya makale tsawon watanni. Wani ɗan jam'iyyar APC ya ce an zo gun kan zagayen jin ra'ayin jama'a da gwamnatin jihar Jigawa ke yi a ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27. Mabiya jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa sun ce sun kafa wani kwamiti mai ƙarfi domin binciken yadda gwamnatin jihar Jigawa za ta ciyarwa a cikin watan azumin Ramadana. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Kwamitin zartarwar jam'iyyar APC a matakin ƙasa ya amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu damar neman wa'adi na biyu na shugabancin ƙasar nan. An yanke wannan shawara ne a babban taron jam'iyyar na ƙasar da aka gudanar a jiya Laraba a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Cikin manyan shugabannin jam'iyyar ta APC waɗanda ba su samu damar halarta ba sun haɗa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da kuma wasu tsofaffin gwamnoni. Duk da rashin halartar taron da wasu shugabannin ba su yi ba, taron ya samu halartar manyan 'ya'yan jam'iyyar ta APC da suka hada da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima da shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Godswill Akpabio da wasu gwamnoni da dama. Shugaba Tinubu ya bayyana jin daɗinsa ga shugabancin jam'iyyar ta APC da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC bisa goyon bayan da suka bashi, inda ya bayyana irin sauye-sauyen da gwamnatinsa ta yi da nasarorin da ta samu wajen ƙarfafa tsaro da abinci. Taron ya samu halartar shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya na jam'iyyar APC Hope Uzodinma, ya kuma gabatar da ƙudurin amincewa da shugaban ƙasa ya ɗora shugabancin ƙasar nan a zango na biyu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci samar da sabon ginin sakatariyar jam'iyyar APC na ƙasa, ya kuma bayyana irin ƙoƙarin da jam'iyyar ke yi na kula da mambobinta. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da a nan jihar Jigawa mabiya jam'iyyar PDP irin su na Maliya Mai Nama Galadimawa ke bayyana yunkurin jam'iyyar tasu na wufce madafan iko a hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Ko da yake ya ce lokaci ne zai nuna hakan, amma ya bayyana gudunmuwar da wasu jigajigai a jam'iyyar PDP a nan karamar hukumar Dutse suke bayarwa da kuma shelantawa mabiya jam'iyyar PDP cewa suna nan tafe domin kaɓakin arziki a cikin watan azumin Ramadana.
Na zo in yaba wa mutane da suke sake ba da gudunmawa a jam'iyyar PDP. Idan ka ɗauko mai girma Sulemanu na Binnika, soja na Garu, iya nan da zai zo ya mutane kaɓakin arziki wanda yake azumi ya zo lokacin da za a taimaki al'umma. Mai girma na Binnika ya tona rijiya a birnin Dutse tafi guda 100. Mai girma na Binnika a yanzu nan iyanan ya gina gida a Warwaɗe, yanzu haka akwai almajirai suna karatu na Alƙur'ani. To saboda haka kaga wannan mutum iya ba da gudunmawa. Mai girma na Binnika ya zo ya ɗau ma'aikata wanda ba za su lissafu ba. Sannan mai girma Barayan Dutse iyanan shi ma zai zo ya taimaki al'umma da abin da za su sha ruwa. Wa'annan mutane dukkaninsu 'yan Garu ne a cikin Dutse.
Wai na mali yaushe suka zo suka ce za su yi, ko kuma kai kawai kai ka riga malam masallaci?
Ai ga Bello ya Musa shi ma iyanan zai zo a nan a cikin birnin Dutse zai taimaki mutane a cikin Garu. Zai zo ya mutane ya taimake su ya musu kaɓaki na azumi. Wa'annan mutane dukkaninsu 'yan jam'iyyar PDP ne.
Amma sai kai magana zababbun ku da ake ganin su ya kamata ma a je kai magana su tukuna.
Akwai irin Sajiya Zainaba gida dubu, ita ma tana nan akan a taimaki jam'iyyar PDP Akan a zo a zaɓi jam'iyyar PDP tana nan ta tsaya ta haɗa ƙungiyoyi na mata. Hajiya Zainabu dan jam'iyyar PDP ta samu al'umma a zaɓe ta. Ta yi kamsila a lokacin Samunu a mazaɓar Kaci, yanzu tana jam'iyyar PDP tana iya iyawarta. Kira ga zaɓaɓɓunmu, lokaci ya zo wanda ake kallon su, su jam'iyyar PDP take alfahari da su. Lokaci yayi da za a zo a taimaki al'umma su sha ruwa, domin APC ta ƙare.
Na Maliya mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Wannan na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa irin su Salisu Usman mai kifi ke bayyana gamsuwarsa dangane da zagayen da gwamnatin jihar Jigawa ta bullo da shi domin ganawa tsakanin gwamnati da kuma al'ummar da take mulka. Wanda ya ce an zo gun, amma har ya mika kokon barar cewa a karamar hukumar Dutse kar a bar wasu su yi magana.
Na zo in yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, jajirtaccen gwamna wanda ya dace a jinjina masa wannan abubuwa da ya ɗauko. An fara zagayen gwamnati da jama'a ko kuma gwamnati da al'umma. To wannan zagaye mu mun ji daɗi.
Saboda me?
Amma mai girma gwamna, a nan ne za a ɗora duk wanda ka ɗauka ka ba mukami, za a ɗora shi a sikeli. Tunda mun ga an fara yi a Birnin Kudu. To don haka abin da muke faɗa ne, mai girma gwamna, wasu suna ganin kamar ko bakin ciki ne ko kyashi ne da wani abu. Mutanen nan da ka ɗau mukaman nan ka ba su, ba sa taimakon al'umma, ba sa taimakon kowa. Don haka yanzu za ka zo, in Allah ya sa an zo Dutse Local Government, dan Allah muna ba da shawara. Kar a ta da ɗan tsiya ko ya yi magana, kar a ta da babba da jaka. In aka ta da irin wa'annan mutanen za a ji kunya ko sha kai kaɗai daga kai sai iyalanka.
Amma kamar kurman baki kake ja a siyasance, me kake nufi?
A wannan ai ba kurman baki bane. Wa'annan SA da advisor da wa'annan naɗaɗɗun da mai girma gwamna ya bayar ba sa taimakon al'umma. Kwanaki na yi magana a kansu, mutum kalilan ne daga ciki masu taimakon al'umma. Amma tun da aka ɗauko wannan kai da halinka, da mu wannan shirin da mai girma gwamna yake faɗa za mu ce masa kai da halinka.
Amma Salisu Usman, ba wuka kuke ɗauka ku daɓa a cikin ku ganin cewa jami'an ku na gwamnati wasu ma ihu ake musu a wannan zagaye?
Ai ina gaya ma, ai duk wanda yake ciki dan maja, in ya faɗi gaskiya a maja ba laifi ba ne, ba wai ka ɗauka ne, gyara kayanka ne wannan. Mu muka san wahala, mu 'yan maja ne, dan mu ba 'yan APC ba ne. Misali, ka san akwai 'yan maja, akwai kuma 'yan APC. Mu 'yan maja ne, mu muka san wahalar da aka kirkire ta aka kafa ta. Amma kuma akwai 'yan APC wanda su sun fi mu jin daɗi. 'Yan APC su suke san barakar jam'iyyar APC. Duk ɗan maja ba zai so a ce jam'iyyar APC ta faɗi zaɓe na gaba ba.
Salisu Usman mai kifi kenan. Wannan da haka za mu je karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko ƙorafe-ƙorafen wasu daga cikin ma'aikatan makarantar aikin jinya da ungozoma da ke karamar hukumar Birnin Kudun. Wannan sai koka sakamakon makalewar albashinsu, irin su Zainab Usman.
A gaskiya aiki da muke a School of Nurse Birnin Kudu, a gaskiya aikin da muke ba a biyan mu. Security wata 9.
Ba dare ba rana.
Kullum security wata 9. 'Yan shara wata 8, 'yan bayi wata 11. Ga marayu mun rasa 'yan nazami. Bana za mu tafi? To don Allah mai girma gwamna ka taimaka mana, ka share mana hawayenmu. Allah ka taimaki gwamnan matasa.
Su ma waɗannan mutane sun bayyana rashin gamsuwa dangane da rashin albashin nasu da ya makale duk da kuratowar watan azumin Ramadana.
Mu 'yan kamfanin Bezifo muna buƙatar taimako a bisa rashin albashi da ba ma samu. Akan wannan muke neman taimako a gun gwamnatin Jigawa mai adalci, wanda mu fa kuɗin mu sun makale. Mun rasa inda suke. Watan mu 8 ba salare, kuma ga azumi ya gabato, ba abin da za mu baiwa iyalanmu. To bara za mu tafi? Bara za mu tafi? Saboda haka gwamnati mai adalci ta duba wannan tsari namu na cewar a zo a bamu haƙƙinmu. Mu mun yi kishi a bisa muna zuwa, akwai masu wata 11, akwai masu wata 9, akwai masu wata 8, to fa kara ƙure mu. Saboda haka a taimaka mana.
Sai da da wani ke koka wani kuwa ba yake. Ita kuwa Adama Ahmad daga karamar hukumar Birnin Kudin godewa Bashir Ibrahim Mango take, mai bai gwamna shawara akan harkokin ilimin manya a karamar hukumar Birnin Kudin, bisa haji da umara da ya mata na suturta mata gidanta.
Labarin Bashir da na ji a gidan rediyo na taimako ba ƙarya ba ne. Na je na a daren an raka ni, washe gari ya turo ma'aikata suka ga guri.
Yau gashi gashi ana dangace min gidana. Sun mulgarau an sa ni a sutura, da a kwararo nake, ina wanka, ina abinci, ina cin abinci, ana kallo na a kwararo rijiya bakwai. Alhali kuma duk rijiya bakwai da masu hali, ba wanda Allah ya masa ɗaukaka da karama wanda zai taimaka mun sai Alhaji Bashir Mango, gwamnan matasa. Saboda haka wallahi iya taimako, iyayen taimako. Ubangiji Allah ya ji kan ma'aifansa, Allah ya ɗaukaka shi da hidi jama'arsa da 'ya'yansa da matansa da al'umma annabin da suke ƙarƙashin suke gurinsa. Ubangiji Allah ya dafa musu gabar da mu da arewa. Ubangiji ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Ubangiji ya sa ya gama duniya lafiya. Yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. Saboda haka gwamna irin su Bashir Mango, gwamnan matasa, shi ya kamata an ga toba irin su, an ga taimaka musu domin suna kula da al'umma talakawa. Iya ƙoƙari wallahi 100% iya a ƙoƙari. Ni ɗin nan ni ce na fita nawa, wallahi wallahi na fito wajen 100 iya ƙoƙari. Bashir Mango gwamnan matasa, Allah ya masa albarka. Da jam'iyyar mu ta APC, PDP nake yi, amma daga yau wallahi na daina yin ta har duniya ta daɗe. Allah taimaki jam'iyyar APC. Alhaji Umaru Namadi, Ubangiji ya dafa maka, ya dafa jam'iyyarka, ya dafa APC.
Adama Ahmad Birnin Kudu kenan. Wannan da haka za mu dawo nan karamar hukumar Dutse mu kuma leƙa ofishin shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje, inda sakatarorin jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse na mazaɓu 11 suka ziyarce shi domin nuna gamsuwarsu dangane da yake tiritiri da jika hantar al'umma da kuma yadda yake bawa jam'iyyar APC gudunmawa. Kamar yadda ɗaya daga cikin sakatarorin jam'iyyar APC na mazaɓu, Yahaya Malamawa, sakataren jam'iyyar APC mazaɓar Kuɗe, ke bayyanawa.
Makasudin abin da yake tafa da mu wannan gurin a magana ce ta maganar mai girma shugaban dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji game da irin gudunmawar da yake bayarwa a jihar Jigawa da kuma Dutse Local Gamma. A mu a matsayin wanda muke wakilan jama'iyya, mu mun san kowa ya taya yaƙi sarki ya taya. Wannan muka duba muka ga ya kamata mu a matsayinmu na shugabanni sakatarori mu kawo mai girma shugaban dillalai ziyara ta yabawa da kuma mu ƙara mar ƙarfin gwiwa irin abin da yake wa al'umma wanda ya shafi rahin lafiya da gudunmawa ta buƙatu da sauransu, ya riɓanya ya ƙara riɓanya. Wannan dalilin shi yasa muka ga ya kamata mu zo mu kawo masa ziyara, mu ƙarfafa mar gwiwa, kuma mai masa fatan alheri, mai masa addu'a. Wannan ofis nasa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗorar da shi.
A matsayinku na sakatarorin mazaɓu na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dutse, kun gamsu da irin gudunmawar da shi shugaban ƙungiyar dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji yake ba jam'iyyar APC da kuma al'umma?
Ai ba bakon abu ba ne wanda yake duk yake taimakawa mai girma gwamna a matakin jihar Jigawa ko Dutse Local Government. Mu fa muka yi alkawari muka ce mai girma gwamna, duk abin da aka zo za a yi wanda ya shafe ka da wanda muka gani a ciki, to mu fa ba wai ganau ba ne ko kuma nan mun saba mu zo mu ba da gudunmawa akai ko mu zo mu yi fatan alheri. Da wannan muke wa mai girma Suleiman Ibrahim Bakin Jeji fatan alheri da irin gudunmawar da yake yi, bayan mu ma mutane sun gamsu da abin da ake wa al'umma, a riɓanya a ƙara riɓanya.
Bayan kammala jawabin Yahaya Malamawa, sakataren jam'iyyar APC a mazaɓar Kuɗai, shi ma makogaran ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa, Lawan Hassan, ya ce ai dama shi shugaban ƙungiyar dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ko da yaushe a shirye yake domin tallafawa tafiyar gwamnatin Malam Umar Namadi.
Wannan rana ta kasance babbar rana a gare mu da kuma ainihin shugabanmu, wato Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar dillalai. A nan za mu iya cewa gaba dai gaba dai mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, gaba dai gaba dai jam'iyyar APC, gaba dai gaba dai jihar Jigawa gaba ki ɗayanta kuma Najeriya gaba ɗaya, gaba dai gaba dai shugaban ƙungiyar dillalai. Alhamdulillah, yau dama ɗafi ka karɓi jigajigan NPDP ka da su jam'iyyar APC a yau, kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu, a su sakatarorin jam'iyyar APC na karamar hukumar Dutse sun ga irin aikin da kake, suka zo su ƙara maka ƙwarin gwiwa, su jinjina maka, kuma sun maka addu'ar fata alkhairi. Allah ya yi jagora, Allah ya taimaka. Kuma insha Allah al'umma jihar Jigawa, yanzu ma gwamna bai ma fara aiki ba tukuna, za ku ga ayyukan da zai bujuro nan gaba kaɗan. Muna san sai ana hire-hiren kama wasu ayyukan, kuma ko yanzu ma an riga an gama gamsuwar mulkin sabon kuma akwai sauran ayyuka a baya. Saboda haka mai girma gwamna, Allah ya albarka, Allah ya saka alheri. Kuma shi shugaban dillalai a hire yake ya ci gaba da ba gwamnatin ka haɗin kai da goyon baya, da kai kanka da makarban gwamnatin ka da kuma al'umma jihar Jigawa. Kuma ga hidama mutum ne Allah ya mai taimako, hannunsa a buɗe yake, ba shi da rowa, bai san mai rowa ba. Kuma wannan ya ba mutane sha'awa ƙwarai da gaske.
Ina kira kuma ga masu riƙe da kujeru wanda aka zaɓe su ko aka naɗa su a jihar Jigawa, ba ma Dutse kaɗai ba, su ma su buɗe hannayensu kamar yadda shugaban dalilai yake yi. Shugaban dalilai, Allah ya maka albarka, Allah saka alheri. Mai girma gwamna, kana ayyuka, ka zama ka tafi da farkin aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki.
Lawan Hassan kenan, makogaran ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa. Wannan da haka za mu je hukumar raya birnin Dutse, wato DCDA, wannan a 'yan kwanakin nan ta fito domin tsaftace mu gudanar ruwa, kamar yadda SA Kawu Burtilan ke ba shugaban wannan hukuma.
Da wannan nake mika godiyar mu ta musamman a madadin 'yan ƙaramar hukumar Dutse ga mai girma gwamnan jihar Jigawa na dama da aka biya hukumar DCDA. Yau su kwana 3 kenan ana tsaftace harkar da ta dibanci harkar drainage da datti datti da shara da aka tara a kowanne fage da yake cikin garin ƙaramar hukumar Dutse.
Amma kawo wannan ba aikin su ba ne.
Abin da nake nuna maka, aikin su ne, ai da ba samu wannan damar ba. Shi yasa ko da yaushe muke ƙara gode wa MD Madaki Ja'i. Wannan bawan Allah dama mutum ne mai amana, mutum ne wanda kullum ba abin da ya sa a gaban sa irin ya za a ga an fito da ƙaramar hukumar Dutse ta amsa sunanta a matsayinta na capital, wanda dukkanin capital ɗin da suke Najeriya gaba ɗaya suke amsa sunansa a matsayinsu na capital. Yau MD Madaki Jaye yana fitowa da darajar ƙaramar hukumar Dutse. Wannan ne yasa muke ba hukumar DCDA na yadda suke aiki babu dare babu rana. Mu wannan bawan Allah yau idan an zo an ciro datti daga cikin drainage, ba zai bar gurin nan ba sai ya tabbatar an ebe wannan dattin, gudun ma kar ya koma inda ya baro. Sai wannan muke kiran ga musamman 'yan kasuwa ne da suke ƙaramar hukumar Dutse, ya kamata mu taya gwamnati tsaftace irin wannan abubuwa. Kowa shanin kowa ne a ƙaramar hukumar Dutse, duk ƙarshen wata ana gudanar da tsaftar muhalli. Da wannan nake ƙara ba dan majalisar jiha Honorable Tasiu Soja da yake shiga cikin dukkan al'amuran da ake yi a wannan hukuma domin a ba wannan hukuma shawara domin a ci gaba da tsaftace ƙaramar hukumar Dutse. Wannan yasa nake kira ga gwamnatin jihar Jigawa, akwai wanda suke aiki a wannan hukuma. Mai girma gwamna, mutanen nan akwai wanda ya shekara 16, akwai wanda ya shekara 10, har yanzu ba su da ofa da take tabbatar musu ma'aikata ne dindindin. Muna kiran gwamnati a bisa adalci ne mai girma gwamna a dubi waɗannan mutane, a ɗauki wasu daga cikin su, ko da ba za su samu gaba ɗaya ba, a ba su ofa domin su zama ma'aikata na dindindin a wannan.
Kalaman kawun na zuwa ne lokacin da Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP ya ce sun kafa wani kwamiti mai ƙarfi domin zagaye da kuma binciken yadda gwamnatin jihar Jigawa ta ware maƙudan kuɗaɗe domin ciyarwa a cikin azumin watan Ramadana.
Mu dama daga lokacin da mai girma gwamna ya kawo mataimakin shugaban ƙasa aka buɗe wannan shagon, mun kalli abin da idan basira, mun tabbatar ba zai ɗore ba.
Saboda me?
Yau gashi mun ji wani mutum ya fito yana ƙara, yana nuna wa gwamnati kuskurenta akan wannan abin, duk da a baya dama mun gaya wa mutane. Amma mu abin da muke so mu gaya maka, dama can muna da ayat tambaya akan wannan shagon. Domin zargin mu yayi nisa akan cewa abincin da aka kawo a raba wa talakawa na palliative shi aka ɗauko aka kawo wannan shagon aka sayar a matsayin kantin sauƙi.
Harka, me hujjar ka? Me hujjar da ka dogara da ita?
Hujjar ita ce ba mu san wadda kamfani aka je aka iya odar kaya aka kawo wannan shagon ba.
Duk shagon da ake sai da kaya a nan Jigawa, wanne ka san inda ake suwa?
Kasuwa aka je aka siyo wannan kaya aka kawo wannan guri ba. Amma daga kallon kalar abincin da ake sayarwa mutane muka tabbatar da cewa wannan abincin ne. Kuma mu abin da muke faɗa dama muna so mu ci gaba da gaya wa mutane. In dai tunaninka wai bari ka zo ka ƙirƙiro abu wanda za ka burge mutane ko ka burge gwamnati, ka yi iyayen ka har ka je ka ci bashi dan ka nuna wa gwamnati cewa kana tare da ita. Muna so mu tabbatar maka cewa wannan gwamnatin ba al'umma ne a gabanta ba. Dan haka muke so mu ƙara miƙa tambaya zuwa ga mai girma gwamna, domin mun yi kwamiti a yanzu haka, kwamitin mu zai fara aiki na bibiyar abubuwan da za a gudanar a cikin wannan azumi, kamar yadda muke da labarin mai girma gwamna ya cire kuɗi za a yi ciyarwa.
Ku asuwa kenan.
Mun yi kwamiti.
Ku asuwa.
Mu a matsayinmu na 'yan jihar Jigawa masu bibiyar abin da ya shafi talakawa, mun yi kwamiti zai ci gaba da aiki local government by mazaɓa don mu tabbatar da cewa wannan ciyarwa an yi ta yadda ya dace, kuma in muka ga sabanin haka ya rage namu mu da gwamnati.
Yahaya Harka kenan daga jam'iyyar PDP. Yayin da mabiya jam'iyyar PDP a nan karamar hukumar Dutse ke wannan korafi, shi kuwa Ubaliyo Tilo Kudai ya bawa kansila mai wakiltar mazaɓar Kudan yake da kuma shugaban karamar hukumar Dutse.
Mu mutanen Kuɗe akwai zaizayar ƙasa da take damun mu, kuma muka je muka samu Abdulwahabu muka kai masa kukanmu, shine kamsalan mu na Kuɗe, kuma Allah ya taimake mu, shi ma ya ɗauki wannan koke da muka kai masa ya kai wajen Dr. Sibi Abdullahi, ciyama na Dutse Local Gamma. So a yanzu hakan nan dai Allah ya amsa mana addu'ar mu, suna nan ana kawo mana Ƙasa an ce tifa 30 za a kawo mana, yanzu haka ana kawowa ana bajewa. Kuma muna godiya ga Dr. Sibu Abdullahi, ayyukan da yake na alkhairi a Dutse Local Government. Ubangiji Allah ya saka masa, Allah ya sa ya ɗauka a mizani. A Abdulwahabu Nasir Kuɗe yana mana ayyuka na alkhairi, ya gyara mana tuka-tuka, ya ƙara gyara mana tuka-tuka, yana wa duk mutumin da ya ji an ce an mar aihuwa ko aure, yana zuwa yana mai daidai bakin gwalgwadon iko. Wannan kamsala namu mu mun kyakkyawan zaɓe, wallahi mun yi kamu na gaske. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Dr. Sibi Abdullahi, ka riƙe mana Abdulwahabu sosai, dan ya riƙe muku APC a mazaɓar Kuɗe. A mazaɓar Kuɗe babu abin da bai duk mutumin da yake mazaɓar Kuɗe, idan ka je ya ce maka baya son Abdulwahabu Kuɗe, dan PDP ne, dan PDP marar kishin Dutse Local Government.
Ubaliyo Tilo Kuɗai kenan. Wannan da haka za mu koma siyasar 'yan kasuwa, inda Musa Mai Yadi na 'yan Tifa Dutse ke yaba gwamnatin jihar Jigawa sakamakon tsaftar muhalli da take yi a ƙarshen kowanne wata.
Abin da yake tafe da ni, na zo ne na farko in yi godiya ga 'yan kasuwa bisa irin jajircewa da suke yi wajen idan aka ce ƙarshen wata ya zo, za su fito da kansu da kwarkwatarsu don wajen tabbatar da cewa muhallin gidajensu da wajen kasuwancinsu da kuma Dutse ga baki ɗaya ta riga ta inganta. Saboda haka dole ne mu gode wa 'yan kasuwa bisa irin wannan haɗin kai da suke yi. Sannan kuma duk wannan abun ana yin sa ne a ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinmu Alhaji Murtala M Yusuf, shugaban ƙananan 'yan kasuwa na Dutse Local Government. Shi yake ba da umarni a fito a tsaftace. To mai girma gwamna dai kai shaida ne, shugaban ƙaramar hukuma kai ma shaida ne, kaga yadda 'yan tifa suke fitowa suke tsaftace muhalli. Saboda haka muna godiya.
Wasu shugabannin suna fitowa ne ana yin ayyukan.
Shugaban ƙaramar hukuma shi ma da kansa sai da ya fito ya gode mana, kuma ya zagaye gari ya tabbatar da cewa an tsaftace muhalli, musamman abin da ya shafi Dutse. Saboda haka dole ne mu yaba masa bisa irin wannan ayyukan da ake. Ka ci gaba da yi, 'yan kasuwa suna tare da kai ba dare ba rana. Kuma haka muna godiya ga mai girma gwamna bisa irin ayyukan alkhairi da kake yi. Kamar yadda na gaya maka, yadda aka yi titunan na harkar lafiya aka tabbatar da ita, to alhamdulillah ga azumi yanzu ma ya zo, a sa ido wajen taimaka da kai na bada umarni a ciyar da mabukata daga harkar azumi. To da Allah a sa ido, kuma muna kira ga wanda aka ba wannan abun su tabbatar da cewa an ba talaka sun amfana a cikin watan azumin Ramadana.
Yan tifa an kawo muku gurin?
To ai ko da ba a kawo ma za a kawo. Ai da haka ma nake kira ma da mai girma gwamna, yan tifa taka ce, kuma ka san cewa dubban mutane ne suke zama a yan tifa. Saboda haka mu ma muna kira ga mai girma gwamna da ya buɗe mana santa ta wajen ciyar da abincin nan a cikin wannan azumin Ramadana.
Akwai mutanen da za su ci abincin ne?
Gashi ai in aka ce maka kasuwa, ai kasuwa gwamnati ikon Allah ce, kuma ku 'yan kasuwa mu dama masu tare da gwamnati ne, gwamnati kuma tana tare da mu. Saboda haka kira muke dai da mai girma gwamna mu ma ya sa da mu a cikin wannan santotin da ake ba da na cewa muna jin ayyukan alkhairi da kake. Saboda haka muna kira ka sa 'yan kasuwa a cikin wannan harkar.
Musa Mai Yadi a 'yan tifa ce nan ta ƙaramar hukumar Dutse. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Ali Usama daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke kira ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, sakamakon cewa ya yi biris da jam'iyyar PDP har ta fito tana taka rawar siyasa har da digilgile a nan jihar Jigawa, wanda ya ce da zarar gwamnan ya kille mata kai ba za ka ƙara jin ɗuriyar ta ba.
Wajibi ne na fito na wasa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Lamido, ba don komai ba saboda ƙoƙarinsa da ci gaba da ya kawo mana a cikin wannan jiha, wanda yake tafi ƙarfin in yaba in ce wai da kaza da kaza da kaza, wannan idan ne bata lokaci ne, kowa ya san abu da mai girma Alhaji Lamido yayi. Sannan kuma na ga ka'idan tsallaka karamar hukumar Birnin Kudu, na tsaya a tsakiya na fito in ga yan karamar hukumar Birnin Kudu, wannan bawan Allah ciyaman na karamar hukumar Birnin Kudu, ku kwantar da hankalinku, yayi mana kyakkyawan hiri na ciyarwa da wannan azumin, ba don komai ba saboda ƙaunar Birnin Kudu da yake yi.
Ni shirin gwamnati ne.
Ni gano ne ba jiyo bayan ainihin shirin gwamnatin jiha akwai ainihin shiri na local government. Saboda haka yasa na ga ya kamata in sanar da karamar hukumar Birnin Kudu. Sannan yan Birnin Kudu local government, ina ƙara sanar da ku Sula Da'u shi ma ya zo iya da shiri na musamman akan yan karamar hukumar Birnin Kudu.
Masu za ka zaɓaɓɓun za ka yi magana maimakon na jam'iyyar APC.
Ni fa na zaɓaɓɓun fa na riga na haƙura, ba na buƙatar komai daga gare su saboda ba kowa za su yi komai ba. Sannan kai maganar PDP a jihar Jigawa ba wanda ma ya bari ake PDP a fahimta ta dan modi ne bari ake yin ta kawai.
To kai ma baka fita ba kuma kana magana wani an bar wasu na.
Ni so nake mai girma gwamna Dan Modi ka zo ka gutsire PDP kai kawai. Ba dan kawai saboda iya da kyau ka zo ka ɗauki Birnin Kudu, ka ɗauki Gwaran, ka ɗauki Boji, dan Allah ka ɗauki Baba Lamido, ka je ka sa ya ɗaki kawai ka masa rawani ka bayi kunne biyu. Wayannan mutanen da muke jayayya da su muke gaya musu gaskiya za su gane dan su Lamido muke PDP nan.
Ana magana batun siyasa, ba ka gani kamar ka fito ka ce ka bar jam'iyyar shine abin da su 'yan jam'iyyar
Ba magana bari nake so ba, so nake nuna musu cewar jam'iyyar PDP nan dan su Lamido muke yi. Dan Allah mai girma gwamna Dan Modi, ɗau baban nan namu sai a ɗaki yi masa kunne biyu, dan Allah dan annabi, ba dan kuma saboda Yan jam'iyyar mu na PDP muke so mu nuna iyakarsu su gane dallami da muke yi.
Ali Usama Birnin Kudu kenan daga jam'iyyar PDP. Mu karkare da kalaman Idris Uku Naira daga jam'iyyar APC, wadda ke yaba kwamandan wankan tsarkin mabiya jam'iyyar PDP a nan karamar hukumar Dutse, Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Kamar yadda nake faɗa a baya, sarkin a saya a sayar, to muna yaba masa, kuma har kullum muna gaya wa jama'a ita gaskiya ba ƙarya ba ce. Mai girma gwamna ya riga ya shuka alheri, mai girma gwamna ya riga ya dasa 'ya'ya na halak, mai girma gwamna ya riga ya dasa mutanen da suka san mutane, suka san darajar mutane. To mun yi wa Allah godiya da irin abun da muka gani. Yau rana ce wacce za mu ji daɗi. Jigajigan jam'iyyar PDP wanda suke wahalta mata da dukiyarsu da kudadensu da wahalhalunsu da dukiyoyinsu, yau sun dawo wannan jama'iyya tamu mai tarin albarka. To babban makasudin farin ciki na biyu da suka dawo ta ƙarƙashin Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, sarkin asaya asayar na jihar Jigawa. He yasa har kullum muke so Allah ya raya mutum da abun da yake zuciyarsa. To ko yanzu alhamdulillah, don wannan abun wata ni'ima ce wacce Allah ya bashi, domin alkawarin da yake ɗauka akan 'yan Jiga 100%, 75% suna cika, kuma a matsayinsa na ɗan adam za mu yi masa uzuri akan duk abin da ya biyo ba, kuma insha Allah Allah taimake mu.
Idris Uku Naira kenan daga jam'iyyar APC. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Janura Garba Sani Katanga, injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.